Duk mutumin da yake so matarsa ta rabu da toilet infection, toilet infection, in kana so matarka ta rabu da toilet infection, to ka zama lafiyayyen ɗa namiji. Daga wancan satin zuwa yau, ina ga mazan da suka kira ni akan ba su da lafiya akan harkan gida, zan iya cewa sun kai mutum 100 wallahi, ko sun fi ma. Malam, wallahi da matata wata guda ban kusance ta ba. Dan Allah ka ji ba. Ai wannan cutarwa ne. Ka nemi magani, tashi ka nemi magani. Ibada ne neman magani, kar ka danna haka. To wannan na farko kenan in kana so a rabu da wannan. Na biyu, na sha wannan magana, zan sake maimaitawa kuma ina ba mutane haƙuri ga masu ganin short short bidiyo na, suna kira na, suna sake min tambaya da Allah malam kaza kaza. Su yi haƙuri su dinka bin page in za su samu karatun, sun samu a kansu hutu. An gane wanda kyau? Na farko, duk mace take so ta rabu da toilet infection har abada, har abada da izinin Allah, to ta tabbata bayan mijinta magana da muka yi ɗin yana iya wadatar ita a shimfiɗi. Na farko, kada ta yadda da rabu da citta mai yatsu. Citta mai me? Yatsu. Citta mai me na ce? A ji da kyau fa. Akwai ɗanyensa ya fi, ba busasshen ba, akwai ɗanye citta mai yatsun nan, an gane shi? Barin ya wani abu kafin mu ci wannan. Duk mazaje na Gombe yawancinsu sanyi ya kashe su. Wallahi mazajen Gombe majoratinsu ba sa iya performing better a wajen mazajen sai sun sha magani. Zaƙi ya maka yawa. Kai mutum fa in ya je shi zai sayi drinks ma in ya taba ba sanyi. Ba sanyi. Ko bare saya ba saboda ba sanyi. In suga ne za a saka a cikin abinci a bundula shi da yawa a sha. Me yasa ba za a mutu ba? Ba ka mutu fa wanda za a kai ka makabarta ba ne, amma dai a mace kake kam. A samu citta mai yatsu. An ji wannan? A samu tafarnuwa. Tafarnuwa wannan haɗin akwai na mai mata da marar mata, don haka ka saura da kyau. In baka da mata kar ka yi haɗin da zai magana. Duk mai mata da ya san tana da matsalan toilet infection ko shi, a samu citta mai yatsu da tafarnuwa da kanamfari. An ji? Abu nawa? Na huɗu, lemon tsami. Za mu sake maimaitawa. Citta mai yatsu, kanamfari, an gane ko? Tafarnuwa, sai me? Lemon tsami. Kaga wani abubuwan? A haɗa su a waje ɗaya, a daka su, su daku da ɗanyensu, a tafasa su, su tafasa sosai. Mutum ya tace ya yi galan ɗaya. In baka da fridge, samu sodium na ₦50 ma ko 100 yayi. A wajen masu irin sai da flavor na ake samun sodium. Zuba a jarkan, girgiza. Kar ka sa wani zuma ma in kana so, amma in kana samu wadatar zuman, sa zuma. Ka dinka sha. In mace tana toilet infection, toilet infection na masta, akwai wanda yake hana su ni'ima, akwai wanda yake hana su sha'awa, akwai wanda mace zaka samu ita ba ta ma feeling, ba ta san ma meye feeling ba. Ta dinka shan wannan, ta dinka shan wannan haɗin. Ya ake shan sa in an samu? Ana shan 20 mil ne. 20 mil kuma shine marfin galan ɗin, marfin me? Galan ɗin. Ana sha safe, rana, dare. Duk mutumin da ya san yana da mata ko sanyi yana damunsa kowanne iri, sanyi mai sa ƙaiƙayi, mai rage ganin ido, mai ƙanƙantar da gaban ɗa namiji, mai me me, dan Allah yi amfani da wannan. In fa baka da mata za ka yi amfani da wannan, an gane? In kana da mata kuma sai ka yi adding namijin goro. Lokacin da za a daka citta da kanamfari da tafarnuwa da lemon tsami, sai a haɗa da namijin goro in kana da mata malam, an gane? A daka su, a tafasa su, kaga yadda za a ci gaba na maka biyayya a gida malam. Gyaran murya kai, me za a maka? Eh, me za a maka? Gyaran murya kai. Amma yanzu kana ba da umarni ma ana kallon ka kawai, kai din ma ka zama Hajara. Sunan wata mace ne wai Hajara ko? Eh, namiji da sunan mata kenan. Ana ji? Don Allah maza ku taimaki matayenku wajen fadawa harkan bokaye da kuma bibiyan mazajen wasu a waje. A riƙe wannan da kyau. Emergency, emergency akan abin da ya shafi gyara ne na mata da miji. Lallai lallai madara ta yi tsada, amma in Allah ya hore maka, kamar yadda na faɗa, daga cikin abin da suke causing mana, ka ji kullum can na ciwo, Idonka fawonsa na raguwa, jinka na ɗan raguwa, ranka na yawan ɓaci. An gane? Ranka na yawan ɓaci. Shine akwai ƙarancin sperm a jikin ɗa namiji da mace. Ƙarancin me? Sperm. Sperm ɗin nan kuma, duk lokacin da namiji bai yi releasing sperm sama da miliyan 100 ba, ba zai iya ba mace ciki ba. Ba ma miliyan 20 ba, miliyan 100 ba ka iya ba wa ya mace ciki. To, abin da yake jawo muke tsufa da wuri mu maza, kana da matarka sai ka yi kwana 2 har 3 da kai da matan baka muku haɗin shaka ba, ko kuma baka ɗan siya muku wani abu ba. Ai na faɗi emergency, in ka zo za ka dawo daga kasuwa ko wani abu, in ka ga mai dibino, ba ni na 50, mazar ƙwaila 50, kwakwa 50, ɗari da na? 150 fa ya ishe ka fa malam, ka hole fa a gidanka. Ɗari da na? Kana zuwa ka jefa wa mata, ke riƙe wannan. Me wannan baban wali? Tsaraba ne, ɗan cinye shi kafin na fito daga wanka. Ta cinye wannan kafin ka fito daga wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, ina. Ai ko za ka fita ba za a bar ka fita ba ai. Amma sai ga mutum ya fita ya dawo fa. Ina kike ne yar nan? Gani nan, sai ga ya wurga mata tsada. Tsada. Ka dubi kalan tsadan mana, in ta sha za ta zamo. Kai baka gane wata hikima cikin 'ya'yan itatuwa ba ne? Yanzu in ka ɗanɗani zuma a bakinka akan harshe, da Allah yana da zaƙi ko bai da shi? Tsakaninka da Allah yana da shi? To a ce maka ga kwakwa, an markaɗa shi, an haɗa shi da zuma, ka duba daɗin kwakwa a baki. Da Allah in ka sha, wanda irin result zai bayar a can? Sakatare, dariya kake yi? Allah ina gaya muku gaskiya fa. Amma ka zo ka da safe, ka ci ɗumame kari bakwai miyan kuka, zai baka result ɗin ɗumame miyan kuka kari bakwai. Tsotse ma jini zai yi, na rantsi. Kana da halin da zaka je ka siyo madara a sha a gidanka, ka je ka ci ɗumame kai. Wai mu maza da mata mun zata ƙoshi yake sha ƙiba, kaga mutum an baje wani tire shi da matarsa, ɗumame kari 17. Duk, duk. Wani yaro ya ce, kai, kowane karin ɗumame fa ya kai nan, kuma kaga nan ɗin, wallahi wani gutsura biyu yake masa ko uku, ya dama shi ya haɗiye kawai. Kaga mutum ya ƙoshi da ɗumame da matarsa an yi gyaɗa, a o o za ku ƙare. Gaya muku gaskiya. Ba wai cin ɗumame ake buƙatar result ɗin shi ba. Heavy food ne. Heavy food. Da wanda ya ci ɗumame kari tara, ana ji? Da wanda ya ci ɗumame kari tara, da wanda ya ci ƙoyin kaza ƙulli ɗaya, sai ya fi ka lafiya. Kari tara ka ci, shi ƙoyin kaza ɗaya ya ci kawai, ko tsokar nama ɗaya kawai, sai ya fi ka lafiya. To haka muke. Da rana kuma an zo ba balance da cikin abincin. Shinkafa ne da yaji da manja an ci. Da dare ma sai ga an zo miyan kuka ne ake ci. To daga abinci kaɗai muke lalata jikinmu. Ba mu da hali ba. Wanda ba su da hali, Allah ya ba su hali. Masu hali wanda suke dunkule hannayensu, Allah ya buɗe hannayensu. Sakewa iyali yana daga cikin abin da ya sa ka zama kana da walwala a rayuwa. Muna ganewa? To kada a yi wasa da wannan magana, kwakwa, mazar kwaila da me? Da dibino. An ji wannan? Akwai maza da mata da suke bukatan su ɗan yi ƙiba. Za mu yi magana akan advantage na ƙiba da disadvantage ɗin shi. Ba za ka haɗa mace mai ƙiba da mara ƙiba ba, ko a rayuwar aure ne. Mata masu ƙiba sun fi ƙarancin fitina akan siraran matan nan. Siraran mata, ku yi haƙuri. An gane ko? Lutayen mata suna da ƙarancin ɓacin rai, kuma mazajensu ba sa mutuwa da wuri. Haka dai wani malami ya ce. I'm sorry to say, wata za a ganta ga siranci, ga guntanci, ga ƙaton goshi, ga jajayen idanuwa, ga ragadadan baki, ga kuma masifa. Kai, duk ta haɗa. Wannan hawan jini akan hawan ɗiwa kenan. To don haka akwai namiji zaka ga yana so ya ce ya ɗan cika, ko matarsa ta ɗan cika, jikinta ya ɗan yi laushi haka, ɗan fatanta ya yi laushi.
Ba wani abun wahala ba ne. Kar a dinka rabuwa da kunun acca da alkama a gidanka. In kana so matarka ta ɗan cika, ba lutiya za ta yi ba. Kai ma haka, kunun acca da kunun me? Alkama. Ana jin da kyau ko? An ji? Kar a yi wasa da shi. Kunun acca, kunun alkama, a je a dinka kunun. Zaka ga ce, "Wallahi malam ne ina so mata ta ɗan yi kiba." A ko shi kai ɗin ka ɗan cika haka kaɗan, ka ɗan cika. Kiba in yayi wa matsala ne, amma ana son ɗan cika ga matar ka ɗan bulbul, ko ba haka bane? Amma kada zama ka tafiya da matar ka kwaɗo abokinka, "Waye ce wacce?" "Matar yayana ne wallahi." Matar ka ne fa, amma "Matar yayana ne wallahi." Me dalili? Saboda rama. To don haka maza kundeji, wannan abun da na yi magana, mata ba sa nema wa kansu, mu za mu nemo musu mu kawo musu har gida, ko ba haka bane? Mu za mu nema. Sai abun da yake ƙara hana namiji samun lower abdominal pain shine ciwon mara da yake causing mazan masu maka jama'a suna da syphilis ko gonorrhea. Me magani irin wani abubuwan idan mu maza muna da shi? Idan baka da ulcer, kar ka dinka rabuwa da tea na kanamfari tare da lemun tsami a ciki da kuma namijin goro. Ɗan kaɗan namijin goro, lemun tsami a ɗan tsaga a matsa shi, a dafa shi da kanamfari, a tace, a sa a flask, ya zama za ka dinka ɗan shan ko da 20 mil ne da safe, 20 mil da rana, 20 mil da dare. Duk mai wannan haɗin a gidansa, kamar na gaya muku ɗazu ko, ka wuce reni a gidanka. Ai an gane ka wuce reni, ka wuce reni, sakatare. Kanamfari, namijin goro, sai me? Lemun tsami. Za ka iya tafasa su gaba ɗinsu tare. In kana da zuma kaɗan sa, in babu a ɗan sa suga kaɗan, ka dinka sha. Allah ya sa mu dace. Akwai waɗanda suke yawan magana ko tambaya akan abin da ya shafi warin baki. Warin me? Baki. Halitta ne, ba ƙazanta ba ne. Na sha wannan magana, shi halitta ne, ba ƙazanta ba ne. Kuma majoratin mu mun ɗauka cewa warin baki daga jikin haƙora ne ko harce ko jinji ba. A'a, warin baki da mata ko wasu maza suke yawan tambaya social media, asalin ce yana fitowa daga cikin large intestine ne, uwar hanji. That is why in ka samu mutum ya tashi daga bacci da safe, za ka samu bakinsa na wari. Amma ya ɗan wanke bakinsa ya karya, shikenan warin bakin ya tafi. Haka ne? Saboda an ba uwar hanji abinci, za ta daina tafo da wannan numfashin. Duk wanda ka sani ko kika sani tana fama da warin baki, abun ya addabe ta ko ya addabe shi, kanamfarin nan dai da nake magana, kanamfari ana tafasa shi, ana iya shan 10 mil da safe da rana da dare. 10 mil. Ba yana da ɗan itacen nasa ba, sai mutum ya dinka jefa itacen ɗaya ko biyu a bakinsa yana taunawa, yana haɗe yawunsa da shi. In dai warin baki ne, mutum zai rabu da shi har abada. Ana gane wanda kyau? Na ƙarshe, duk abin da muke magana kan taimakawa mata, abin da ya shafi toilet infection ɗin nan, mu yi ƙoƙari mu gyara matanmu ɗin nan. Muna ganewa? Yawwa, ku yi haƙuri. Abin da yasa nake magana, ni ina field ɗin ne, ina aiki ne a asibiti. Da ka samu matarka musulma, amma arne ne yake zuwa ya wangale ta, na'am, akan wai toilet infection, zai mata VE. Wannan ai bai ba, kuma mu muke jawowa. Kar ka yadda a bari a samu kwana 1 zuwa 2 ba a samu tafasasshen ruwa a baho, matarka ta zuba gishiri a ciki ko da kyakken gabaruwa, inda hali a samu kankana da aka sani, wannan jan kankanan ba saura ci ba, kar a ci, a yanka shi a cikin tafasasshen ruwan ko a matse shi a jefa shi a ciki. Ga tafasasshen ruwa, ga gishiri, ga kankana, yadda kan za a ci wannan jan ba, a jefa shi a ciki da tafasasshen ruwa, a ɗan sirka shi kaɗan, matarka ta dinka shiga tana zama. Ba sai mun rantse ba, amma muna da garanti daga taskar manzon Allah, ko ɗiwa ne yake gaba fita a gaban mace, Allah zai bata lafiya, ba ma toilet infection ba. Ba discharge suke samu ba, to ko ɗiwa ne zai daina zuwa. Ta dinka yi a sati sau ɗaya, biyu, uku, ta ɗan huta kwana ɗaya, biyu, ta ci gaba da yi, ta gani. Shi yasa wani malami yake cewa Mace ko ta haifi 'ya'ya 12 ne, in dai ba za ta rabu da tsarki da ruwan kanamfari ba, da ruwan ƙaro, da zama a cikin ruwan kanamfari da gishiri da matsatsen kankana, in dai ba za ta fasa wannan ba, ko sabuwar amarya kai, ko sabuwar amarya kai ka kawo ta sabuwa ba ta wannan. Amma ga matarka uwar gida ta haifi 'ya'ya 12, amma kullum tana yin wannan, kuma tana tsugunno a kan kanamfari da gaushi. An gane ko? Gashi tana tsugunno a kan kanamfari da gaushi, tana tafasa kanamfarin, an gane ko? Da me? Gishiri, gishirin sawa bai a ciki. Ta tafasa kanamfari, in ya tafasa aka tace ruwan, ko ba a tace ba a cikin baho, sai a sa gishiri, sai a samu kankana kamar za a ci, a mammatsa shi a jefa a ciki tana zama. Na rantse da Allah za a ga ta uwar gidanka sihiri ta maka, sai ka fi sha'awan a ce kwananta ina zagowa. Don wani abu mai da tsohuwa yarinya ne, kuma yana gyara. Ka dai gane ko? Ba ma so fa kowa ya iskance yana bin mata ne a waje. Shi yasa muke wannan bayanin. Ka je ka gyara ta gidan. Ta wajen nan ba abun da ta fi ta gidan nan, babu shi. Ta gidan nan ma ita ce real one. Waccan local one ce, waccan jabu ce, waccan a cuci gara ne, an gane? Waccan a cuci gara ne. Ga nan wanda real one ne. Babu abun da wacce take da shi matarka ba ta da shi. To ta dinka zama a ciki. Tana sibbat ka gani. A mata in sun haifu sukan samu tiya, akan je a suturing ɗinsu, abun baya kyau, ba sa komawa normal. Duk mace za ta zinci zama a wannan ruwa tafashashe da yake da gishiri, an gane ko? Da kanamfari, a samu kankana ja a matsa a jefa a cikin ta dinka zama. A sati ta dinka yi sau uku ko sau biyu, duk sati za ta yi haka. Kuma ta samu kanamfari ta dinka tsugunno da shi yana bugan bugan ina to. Ku fa ƙaris, ba na son yawan tambaya ne fa. Wani zai bugo mai waya ce malam ya bugi ina. Ku yi tambayan fa tun yanzu in ba ku ansa fa. On shemtaina. On shemtaina. Wani ya ce wani yare ne wannan? Yaren ƙarnin Larabawa ne, Fulatanci kenan. Kuna jin kunya ne? Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya taimake mu. Za mu taƙaita a nan wajen saboda lokaci. Kuma idan na shirya kamar yadda na yi magana, nan da wata ɗaya za mu zo mu kira nambobin wayan da duk masu buƙatar magani ga yadda za su yi, ga namban account, saboda kira ya yawa kuma za mu ƙara nambobi kamar guda uku insha Allah, wanda za a neme mu kuma za a samu in Allah yadda. Kar a je gidan boka. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, babu cutan da bashi da magani. Ka yadda? Kaifa? Ni na ce wallahi babu. Da yawa abin da sana faɗi haka na rantse, wasu za su bugo maka su ga malam sikila na da magani. Zan tambaye ku wani abu, sikila kan cuta ne ko ba cuta ba ne? Ai baka ji ba an ce maka sick, me sick? Malam Yusuf, don Allah ka fassara, ai kai ne pharmacy ko? An fi ba da garan me sick? An ce sickle cell ko? Su cell ɗin sun samu me kenan? Ka ji wani cell ɗin samu sikila. Malam Yusuf, ta yi mana bayani.
Sickle cell, akwai wani abu za ka gan shi ana ce mai sickle. Lauje ne ko me ake ce mai da Hausa?
Kaman C, kaman fitowan wata haka.
Kamar fitowar wata. So an ɗau shape ɗin ne sai aka sa shi saboda asali su blood cells akwai deformity da ake samu a abun nan a jikin building block na, akwai wani amino acid da ake ce masa valine. To akwai valine da na manta ɗayan, guda biyu ne. So ana samun deformity wanda yake sa maimakon asalin shi blood cell In Biconcave shape.
ya fito a O. O.
Ma'ana da za ka gan shi haka ɗin nan ya ɗan kewaya haka.
Kaman wannan wutan dai haka.
Sai ka ga sai ya karkace. So wannan shape ɗin ake ɗauka shi yasa ake ce masa sickle cell. So, Allahu a'lam.
Allah ya saka Malam Yusuf da aka yi. Ba ma, bi ma'ana cells ɗin ne suka zama suna da ciwo ko? Sun zama sun raunata. Ai ya kamata su fito. Da mu ana producing na blood a jikin spongy bone ne nan gwiwa. To Maimakon su dinga fitowa a raye ne, su dinga fitowa a mace. An gane? To yasa ake cewa ciwon mai sikila. Da gaske wasu sun ɗauka cewa suna tafiya kan cewa sikila wai kaman me suke fassara abun ne ma? Kaman dai abu ne wanda ba zai iya canzawa ba kwata-kwata, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a canja shi ba, genotypes ɗin. To bari ba ku wani abu, za ka samu mutumin da yana AA amma kuma ya dawo AS. An gane? Ni wallahi da nake muku magana, kun ji na ce muku wallahi, bayan na rantse ba, ni ina ciki, domin ni ina blood group O ne. Kuma duk abun da Allah ya maka yana da advantage da yawa, kar ka dinka ɓata ranka akan shi. Farkon aure na, duk mata na da na aura uku, jini na as a genotypes AA ne. Da na zo zan yi aure na huɗu, wani zai ce, "Malam, matansa huɗu kenan?" Kwarai ma kuwa, in baka sani baka sani yau. Eh, AS ne. Daga asibitin Banta muka fara, muka je Sunna, muka je gidan magani, duka AS ne. Har yanzu inan ni inan AS ne, carrier ne a gwajin yadda yake nuna. Amma fa ka duba shekara nawa, tun 2007 na yi gwaji na farko, na sake yi a 2012 matata ta biyu, na sake yi a 2018 matata ta uku. An gane ko? Na sake yi a Ameto 2019 dai matata ta huɗu. To anan ne kuma ya zamo AS. A me? AS. Duk wanda yake AS, in dai ba aure za ka yi ba, bari in giya maka advantage ɗin, karkata da hankalinka, in dai ba za a je aure ba ne. Duk mai AS a jini, in soro zai cije shi 100, ba zai yi malaria da wuri ba. Duk wanda yake AA, in soro uku suka cije shi, sai ya yi malaria. Kaji, duk yanda Allah ya yi ka, ka gode masa. Ni ba na mantawa, ina duty a wani asibiti ta nan. Idan muna night a consulting room, akwai wani abokina, a kafa na kaɗai yana iya kashe sauro ya yi uku biyar da jini. In mun tashi ya nuna mai, ce, "Ban ji lokacin da ya cije ni ba." Na ce, "Ani ina bacci, in dai cizon sauro ne baya ta da ni, da kukan sauro da cizon sa, ina yi bacci to baya ta da ni." To da haka duk yadda kaga Allah maka yayi ka kame, ka gode masa a haka. Sauro kai carrier ne, shi yasa ake cewa duk mai AS shi carrier ne. An gane ko? Yawa, carrier ne. Kuma mun bi tafiya muna yi wa Allah shishigi. Na sha faɗa, ka ji wai malam, wai likita ya ce in mai AS ya auri mai AS, wo za su dinga haifo sikila. An yi wa Allah shishigi. Ko ga mutum ya tsara maka ma ya ce tabbas in ka auri mai AS, kai AS ne, ɗanku na farko zai fito AA ne, na biyu zai fito AS ne, na uku zai fito AA ne, na huɗu zai fito. Ka ji fa, da wa kai wannan tsarin? Da wa kai? Da wa kai wannan tsarin? Kar ka yi shiga gonar Allah. Na san mutumin da matarsa AS ne, shi AS da cikin bayani na da ya ji a masallacin Meti, wallahi 'ya'yansu shida ba mai sikila ko ɗaya a ciki. Na san mata da mijin da angonmu suke, wallahi shi AA ne, matarsa AA ne, duk 'ya'yansu sikila ne. Allah ai shi fa'alul lima yurid ne, ba a shiga gonansa. Wallahi da idona na san su, ba labari ba ne. Matar AS ce, mijin AS ce, AS ne, amma duk 'ya'yansu ba mai sikila. Duk 'ya'yansu babu wani mai sikila a ciki. A anguwanmu ne ma na sani wanda matan da mijin dukansu AA ne, wallahi duka 'ya'yansu shida dukansu ma ba AS suke ba, sikilas ne. Kullum a asibiti suke. Kai daga ƙarshe shi yasa ba aka dakatar da magana aibuwansu. Allah kuma ana masa ana tambayan lokacin da maniyin ya shiga, thumma khalaqana al-alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idaman fa kasawna al-idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Da kai shawari, kana ina aka yi wannan halittar? Kana ina? Kuma Allah ya ce summa ja'alnahu fi qararin makin, mun sanya shi a wajen da yafi ko ina tsaro. That is why mace in tana ciki ko wata 9 ne ta yi accident, ƙarya ne kaji an ce ɗan cikinta ya gurɗe ko ya karye, ƙarya ne, domin fi zulumatin salas yake, yana cikin duhu uku. Allah ya sa masa yana cikin pelvic cavity, kashi.
In ba don wahayin da Allah yake wa mahaifan mata wannan pelvic cavity din ba, mace ba ta iya haifuwa ba, saboda tsaron ne Allah ya saka kashin. Duk jikin ɗan adam babu fatan da ya kai fatan ciki ƙarfi da kauri, babu shi. Idan ana tiyata fa, akwai first layer, akwai second layer, akwai third layer. Ita fourth layer ba ta da wani kauri ma, ba ta wuce wani takardar ba, amma wallahi lokaci ta fi saka wukan tiyata kaifinta ya mutu. Tsabar tsaron da ke ciki. Duk kana ina Allah ke saka wannan tsaron, sannan ka zo kana masa tsari ka ce ai in an aihu ai za a samu kaza, ai za a yi kaza, ai za a yi kaza. Wa ya gaya maka wannan? Baka san akwai matar Allah ba ayan da baya yi, ba ta son aihuwa, kullun cikin shan ƙwayoyin family planning take yi, kullun cikin shan ƙwayoyin family planning take. A hakan ta samu ciki. Ɗan da ya tashi fitowa da ƙwayoyin family planning ɗin ya fito, wallahi a nusa a dunkule. Wallahi Allah kuma ana masa shigi ne ba. Na farko tana shan ƙwayoyin family planning tun ana shan combination 3, ana yayin su combination 3, suna da kyau. Ba sa son yin ciki ita da mata da mijin. Allah don ya nuna aya a wannan garin, wallahi da aka zo karɓar lebo, ba ana fitowa da hannu a dunkule haka ba, to da ƙwayoyin family planning ɗin yaro ya fito a hannunsa, ya dawo mata da kayanta. Shi Allah fa kenan. Na ƙarshe, ba a yi wa Allah shishigi. Da yawan mu anan sun sani kuma sun gani a social media. Wallahi akwai ayan da suke jinyan ɗansu, babansu, shekara 17 suna jinya, kusan kuɗinsu ya ƙare, masu kuɗi ne. Suka zanna da likita suka ce masa don Allah a yi babansu nan alluran da ko ya mutu. Likitocin asibitin suka ƙi. Ka san akwai wani amana tsakanin patient da likita, don a makaranta aikawa sai dai wanda baya jin tsoron Allah ne yake yin abu. Haka suka ce a basu sani na lama. Akwai sani da ake na lama ko malai su wanda zaka tafi live without a medical advice, zaka tafi kawai ba tare da likita ne ya amince ka tafi ba. Suka dawo gida, suka ana fara tafiya, tana tafiya, tana karewa, baba ya tashi da zanna ya ce alhamdulillah, ya warke. Wallahi tallahi shine wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kai ka isa ka iya kashe mutum ransa bai kare, bai mutu bane? Wallahi baka isa ba. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.